To jama'a, Suda ya dawo domin ɗorawa akan inda ya tsaya a cikin labarinsa. Jama'a mai sauraro, idan ba ku manta ba, a kashi na baya cikin wannan littafi mai suna Ƙare Kukanka, mun tsaya a daidai inda Muhsin yake cewa da Suhaila, ta ki kama gabanki idan kuma ba so kike ke ma ki bi Nusubul Ashman ɗin ba cikin wannan rami. Ai ko da jin wannan batu sai hawa ya zubo Suhaila ta dubi Mai Hussein cikin tsana da ƙiyayya ta ce, ai ni inda ma za ka jefa ni cikin wannan rami da na huta da takaicin da ka jefa ni a ciki. In ba don ni musulma ba ce da tuni na kashe kaina na bi Nusubul Ashman cikin wannan rami. Ko da gama faɗin haka sai Suhaila ta miƙe tsaye ta bi wani kwararo wanda zai kai ta har can inda ƙarshen wannan rami yake mai tsananin zurfin tsiya. Tun suna hango ta har sai da ta ɓace musu da gani saboda nisan zurfin kwararon, kuma kwararo ne mai duhuwa da ban tsoro. Babu mamaki ma ta haɗu da wani mugun abin a cikinsa. Cikin alamun ban tsoro Ashawan ya dumo sun ya ce, saboda me ka ƙyale Suhaila ta tafi, baka tsoron ka je ka ta sanar da mahaifinta abin da ya faru, ya ɗebo dakaru masu yawa su biyo sawunmu? Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya murtuƙe fuska ya ce, kai baka da idanu ne, ko kuwa ba kai nazarin yanayin wannan mugun surƙuƙi da ta shiga ba ne? Na san cewa so take ta je inda gawar Nusubul Ashman take. Na tabbatar da cewar idan ta shiga wannan wuri ma ba za ta iya fitowa ba, domin fitowa hawa ne mai tsawon gaske, kuma ba ta yi tunanin hakan ba. Baya ga haka, abu ne mawuyaci ya kasance a rasa mugayen macizai manya a cikin wannan wuri ko manyan dabbobin daji masu tsananin haɗarin gaske. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Ramlatul Auliya ta miƙe tsaye a fusace, ta tako ƙafafunta ta zo har gaban jarumi Muhsin ta dube shi a fusace cikin tsana da ƙiyayya. Tana mai zubar da hawaye ta ce, kana zaton za ka samu nasara ne bisa abin da kake so? Na san ka kashe masoyina ne Nusubul Ashman domin ka mallake ni, kuma ka mallaki dukiyar da mahaifina zai baka bayan kun kai masa ruwan Samsal Bahar. Shin ta yaya kake zaton hakan za ta faru alhalin ina raye, kuma na san cewa ba kai ne ka sha wahalar ɗebo ruwan Samsal Bahar ɗin ba? Ko da jin wannan tambaya sai jarumin Muhsin ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa a fusace, ya sa hannu ya finciko gimbiya Ramlatul Auliya jikinsa tana dukansa, sai ya murɗe mata hannu ta kama tsandar ihu, ya yi ta murmushin mugunta da samun nasara. Sannan ya sa bakinsa dab da kunnenta ya ce, kada ki manta cewar so ba ƙarya ba ne, kuma kafin ki so Nusubul Ashman ne kika fara so. Duk da abin da na aikata yanzu na cin amanar abokina Nusubul Ashman, ke ce kika janyo masa domin tsananin kishin ki da ya kama ni. Kash, ma'abota sauraro na, a nan zan ƙara gimtse wannan labari, mu haɗu a kashi na gaba na wannan littafi Ƙare Kukanka. Ni ne naku Suda, ka ganni ka sha labari, ka ji ni ka sha labari. Na gode.